Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Shakuwata da Nafisa da Rahama bai wuce na aiki ba kawai, in ji Hafsat Idris. A farfajiyar fina-finan Hausa wato Kannywood, mutane da yawa suna ganin 'yar wasa Hafsat Idris a matsayin sabuwar 'yar wasa. Amma kuma ita jaruma ce, domin tunda ta fito a wata fim mai suna Barauniya ta zama babbar jaruma saboda hazaƙar da ta nuna a fim ɗin. Gidan jaridar Premium Times ya yi hira da Hafsat Idris yayin da take ɗaukar wani sabon fim mai suna Gimbiya Sailuba a garin Abuja. Da aka tambaye ta akan ɗaukakar da ta samu na farar ɗaya a harkar fim, Hafsat ta ce ikon Allah ne kawai da kuma himma da na sa akan sana'ar, saboda ban taɓa irin wannan aikin ba, amma tun da na fara fitowa a fina-finan Hausa gaba nake ta yi, kuma ina wa Allah godiya da kuma kamfanin Mai Kwai Records da ta fara saka na a fim. Ta kuma ce za ta so ta ci gaba da aikin fina-finan Hausa duk da cewa aure ne a gabanta a yanzu haka. Ƙwarai da gaske ina da saurayin da nake matuƙar so, sai dai ba ɗan fim ba ne, in ji Hafsat Idris. Bayan haka kuma Hafsat Idris ta ba da bayani akan dangantakarta da jarumai Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau da kuma me za ta fito a wasan Gimbiya Sailuba. Dangantakarta da Rahama da Nafisa baya wuce a wurin aiki. Idan aiki ya haɗa mu za mu yi tare cikin fara'a da nishaɗi, amma bayan haka babu wata alaƙar ƙawance da ke tsakanina da su. A cikin fim ɗin Gimbiya Sailuba kuma Hafsat ta ce za ta fito ne a matsayin Gimbiya son kowa kin wanda ya rasa. Danna subscribe don samun labaran Kannywood daga tashar Tsakar Gida.